تدعون إن كنتم صادقين. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, والضلالة مرجوها إلى النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa da amincewansa ya ƙaddari rayuwarmu kawa wunin Juma'a 6 ga watan 5, shine watan Jumada Ula, hijira shekara 1446, wanda hakan ya yi daidai da 8 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'imarsa ya nufi sake haɗo mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara albarka mu wannan gari. Allah ya ƙara mana kariya, ya sanya albarka cikin sana'o'inmu. Allah ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu, kamar kowace mako za mu ɗora a darasinmu da muke cikin Alƙur'ani mai girma, wanda karatunmu yana cikin Suratul An'ami. Mun tsaya ƙarshen aya ta 38. Insha Allah karatun yau zai ci gaba ne kan aya ta 39. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo har kullum ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Gabanin shiga cikin karatu ɗin, muna ƙara isar da jaje na ta'aziyya na rashin da aka yi mana na ɗaya daga cikin 'yan uwa, shine Alhaji Muhammadu, wanda aka fi sani Muhammadu Mai Gaskiya, kuka ce Muhammadu Ɗan Gero, ɗaya daga cikin ladanai na ɗaya daga cikin masallatai na wannan gari namu mai albarka, da Allah ya karɓi rayuwar shi a safiyar ranar Laraba. Muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta masa. Wannan aiki da ya ta yi har zuwa ƙarshen rayuwarsa na kiran sallah, Allah ya bashi ladan da yake ba wa ladanai. Allah ya cika masa ladansa, kurakuransa kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa. Abin da ya bari kuma Allah ya shiga lamarinsu, ya jibince su, ya alkinta su. Sauran yan uwa musulmi da suka rasu baki ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya gafarta musu, ya musu rahama. Mu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu guzurin tashiyarsu da imani, ya ba mu ikon cikawa da imani, ya azurta mu da tuba kafin mutuwar mu. Na'am, insha Allah wannan zai zamo darasi na 11 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'ami. Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشأ الله يضلله ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, lallai waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, summun wa bukumun fi zulumat, waɗannan sun kurumce kuma sun bebance, suna kuma cikin dufai. Mai yasha illahu, duk wanda Allah ya ga dama, yudlilhu, Allah sai ya batar da shi. Wa mai yasha, wanda ko Allah ya ga dama, ya ja'alhu ala siratin mustaqim, sai Allah ya sanya shi akan hanya mai kakkiya. Allah ya ce ka ce da su, qul ara'aytakum, ku bani labari mana, in atakum azabullahi, inda a ce azabar Allah za ta zake muku, aw atatkum sa'atu, ko sa'ar alkiyama kawai ta zo muku kwatsam, a ghairar lahi tad'una in kuntum sadiqin, yanzu wani Allah ne za ku kira in gaskiya kuke, in kun kasance masu gaskiya? Bal iyahu tad'un, Allah ya ce a'a, gare shi kadai za ku yi kira. Fa yakshifu ma tad'una ilaihi, shi kuma sai ya yaye muku abin da kuke kiransa zuwa gare shi, in sha'a, in ya ga daman hakan. Watan sauna ma tushrikun, ko kuma sai ku manta da abin da kuke masa shirka da shi kafin ku fada cikin wannan yanayi. Imam Sa'idi, Allah ya ji kansa da rahama, ƙarƙashin waɗannan ayoyi mala yake cewa hadha bayanun li halil mushrikin bi ayati llahi al mukaththibina li rusulihi. Hadha bayanu halil mukaththibina bi ayati llahi al mukaththibina li rusulihi. Wannan shine bayani na mutanen da suke ƙaryata ayoyin Allah masu kuma ƙaryata manzannin Allah. Ɗabi'arsu da halinsu haka yake, kuma shine irin bayanan da ma za su yi. Annahum qad saddu ala anfusihim babal huda, su a ƙashin kansu sun toshe wa kansu ƙofofin shirya. Kenan kafin ma a rufe musu sun rufe wa kansu. Sannan kuma wa fatahu babar rada, suka buɗe wa kansu ƙofa ta juya baya, ta ƙasƙanci da komawa baya. Wa annahum, hakan yasa su ɗin suka zamo nawa ya kamata ya kashe ko kira'a ne, ba daidai ba ne a shigo da waya a bata a masallaci tana ƙara, ko da kira'a ne kuwa, domin zai ɗauki hankalin mutane. In ma ba lokacin da ake darasi ba ne, wani yana karatun ƙur'ani ko yana wani abu, sai ya ɗauke masa hankali. Wa annahum, kuma lallai su ɗin summun, sun kurumce, an sima'il haƙi, game da jin gaskiya, wa bukumun, sannan sun bebance, anin nutqi bihi, game da furuci da gaskiya ɗin. Fala yantiquna illa bi batilin, da haka ba sa iya furta wani abu sai abin da yake cikinsa akwai barna. Sannan ba su tsaya a nan ba, matsalan tasu fi zulumat, kuma suna tafiya a cikin duffai. Malam ya ce ai mun gaimi suna fi zulumatil jahal, suna ninkaya, sun nutse, sun dulme a cikin duffai irin na jahilci. Kenan ba ma jufi duhun guda ɗaya ba, jahilcin ba nau'i ɗaya ba, a duffai irin na jahilci ciki suka yi nutso. Wa kufurin, da kafirci, wa zulmin, da zalunci, wa inadin, da tsaurin kai, wal ma'asi, da ma nau'ikan ayyukan sabo. Mala ya ce wa hadha min idlalillahi iyyahu, wannan yana daga cikin batar wanda Allah madaukakin sarki yayi musu. Faman yasha illahu, to ko da ba dama sunnar Allah ce, wanda Allah ya ga dama yudlilhu, sai Allah ya batar da shi, kuma hakan adalci ne, domin kayansa ne, mallakansa ne. Wa man yasha, wanda Allah ya ga dama kuma ya ji alhu ala siratin mustaqim, sai ya bar shi, ya ajiye shi, ya dora shi akan tafarki mai kakkiya. Li'annahu al-munfarid bil hidayati wal idlali, domin Allah madaukakin sarki shi kadai shine ya kadaitu da shiryarwa ko batarwa, da shiryarwa da batarwa duka Allah ta'ala shi yake iya wannan, kuma yana yi ne bi hasbi maktabahu fadluhu wa hikmatuhu, gwargwadon abin da falalar Allah da hikimarsa ta hukunta, gwargwadon irin yadda yake batarwa yake kuma shiryarwa. To wannan aya ta farko ta 39 kenan, kafin mu je ta gaba da ita, wato a cikin ayan za mu fahimci lallai akwai hatsari mai girma ga mutumin da zai ƙaryata ayar Allah ko ya ƙaryata ingantaccen hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin waɗannan mutanen abin da suka aikata kenan, suka fada cikin wannan mummunan musiba.
Sun ƙaryata ayoyin Allah. Ba yadda za a yi mutum ya ƙaryata ayoyin Allah kuma dole sai ya ƙaryata wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai ya ƙaryata wani abu cikin abin da ya zo da shi. To wannan ɗabi'a ta ƙaryatawa tasu da suka yi, wannan ya jefa su a cikin wani irin musiba. Musiba ta farko shine Allah madaukakin sarki sai ya kurumtar da su, ya zamo duk wani abu mai amfani ba za su iya sauraron sa ba. Ko da sautin ya shiga kunnensu amma ba zai musu amfani ba. Kaga da su da wanda ba su ji ba duk ɗaya ne. To musiba na farko kenan da yake samun mutumin da ya karyata ayoyin Allah. Allah sai ya haramta masa sauraron gaskiya. Duk inda da a faɗi gaskiya baya wajen. Musiba ta biyu shine Allah mai da shi bebe, ya zama bakinsa, harshensa da Allah ya hore masa ba zai iya furta gaskiya da ita ba. Duk abin da zai faɗa sai son zuciya ko wani abu mai kama da haka, amma in dai harka ce ta gaskiya to ba zai iya furuci da gaskiya ba. Musiba ta uku da mutum yake faɗawa dalilin ƙaryata ayoyin Allah da ƙaryata hadisan manzon sallama shine Allah zai dilmiyar da shi a cikin duhu. Duk wani nau'in jahilci to yana ciki. Har abin da bai kamata a jahilta ba shi sai ya zama jahili a kansa. Duk wani nau'in kafirci yana cikinsa. Dukkan nau'i irin na zalunci da babba da na tsakiya da ƙarami yana ciki. Domin kamar yadda muka sani, zalunci hawa-hawa ne. Zalunci mafi girma shine zaluncin da yake fitar da mutum daga musulunci, shine ɗaukan hakkin Allah a ba mu wani Allah, shine zalunci wanda yake mafi girma. Kamar yadda Luqman al-Hakim ya ɗansa wasiya ya ce, ya bunayya ko la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. A wani wajen Allah ta'ala ya ce, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. To wannan shine zalunci babba. Kamar yadda a wani wajen Allah ta'ala ya ce, wal kafiruna humuz zalimuna ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum ko min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a, sai ya ce wal kafiruna humuz zalimuna. Waɗannan ayoyi guda uku duka da suka ambaci kalman zalunci suna maganan zalunci mafi girma ne, shine kafirci, zaluncin da yake fitar da mutum daga musulunci. To akwai zalunci wanda yake biye da wannan, shine zalunci da mutum zai riƙa shiga haru hakkin da ba nashi ba na ƴan uwansa, ya ci dukiyansu, ya taɓa lafiyansu, ya tauye musu hakki, ya kwaci kayansu, ya lalata musu, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan shi ma sunansa zalunci, kuma zalunci ne mai hatsari, domin shi ma ya shiga cikin kaba'ir zunub. Akwai zalunci kuma da mutum yake zaluntan kansa, shine abin da yake na alkhairi kana da daman da zaka iya yi sai baka yi ba, shi ma sunansa me? Sunansa zalunci. A kira sallah ba abin da kake kana zaune, ka gagara tashi ka zo ka yi samu nafila raka'a biyu kafin a shiga sallah. To wannan sakacin da mutum ya yi, wannan falalan ta ƙwace masa, ya zalunci kansa. Ina fata an fahimta. So da haka zalunci yana nan mataki-mataki. To da kowane nau'i irin na zalunci mutum yana fadawa cikinsa, ya yi nutso. Wal inat, da tsaurin kai. Duk mutumin da ya zama mai karyata ayoyin Allah da hadisan manzon sallama, to dai zama mai taurin kai, mai taurin kunne, baya ji. A to wanda bai risina wa zancen Allah da manzon sa ba, ma dai risina? In ya risina wani ma ya aikin banza, ya zama shashasha. Wanda ya fi cancanta a ga girmansa shine wa? Cikin kuma halittun Allah wa ya fi cancantan a ga girmansa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk mutumin da ya zanto baya ganin girman maganan wane, ya nuna wannan bai da mutunci, baya da kima a wajensa. Rashin girmama Allah shi ke sa mutum ya zama baya ganin girman zancen Allah, baya girmama zancen Allah, baya risnawa ga zancen Allah. Rashin ganin girman manzo Allah sallama shi ke sa mutum a ce masa manzo Allah ya ce, amma ko a jikinsa ya ɗauki zaɓinsa da tunaninsa. Don haka ƙaryata ayoyin Allah na sa mutum ya zama mai tsaurin kai.
Wal ma'asi, da ayyukan sabo, abubuwa da yawa mutum zai faɗa a cikin su baya jin komai, saboda abin da za a masa gargaɗi da shi din ya karyata. To me ya rage kuma? Yanzu duk yadda ake ta, in dai har mutane aka kai matakin da ana karanta Qur'ani su ce mu ba mu buƙata, to me ya rage kuma? Ya ka fita sha kawai ka kai ta kanka. Da haka duk mutumin da aikin sabansa ya kai ga ya shiga cikin duhu ta yadda baya hangen wani haske na wahayin Qur'ani da hadisi, to wannan yayi nisa a cikin sabo. Shi yasa malam ya ce to wannan yana daga cikin batar wanda Allah madaukakin sarki yayi musu, da ya zamo ba sa ji ba sa faɗi, ba sa jin gaskiya ba sa faɗin gaskiya, sannan gashi kuma sun nutse a cikin duhu, sun tafi kenan. To wannan kuma mashi'a ce ta Allah, ɓatarwa da shiryarwa. Da haka idan Allah Maɗaukakin sarki ya ɓatar da mutum, duk yadda wani ya kai da ƙoƙarin shiryar da shi ba zai iya ba. Inda akwai wani cikin mutane da matsayinsa da darajarsa da ƙaunar da Allah yake masa ta kai ga a bashi daman shiryar da wani ɓatacce, to da manzala sallama shine na farko da za a bashi wannan da matsayin. Ba haka ba ne? Amma an bashi. Allah madaukakin sarki ya ce da shi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai hadda matsayi da darajar da kake da shi, a cikin mutane aka zaɓi annabawa, cikin annabawan aka zaɓi manzanni, cikin manzannin aka zaɓi ulil azmi minar rusul, a ulil azmi minar rusul ɗin kuma nan ma aka tace su shida, na'am su biyar ko? Eh, su biyar aka tace, aka tankaɗe, aka rereye, aka fitar da shi ya zama shine shugabansu gaba ɗaya. To amma duk da irin wannan matsayin da yake da shi, tare da haka ba ba shi daman shirya ba. Baffansa ne da ya masa hidima, ya ba shi kariya, ya tsayu a kansa, ya sha wahala, ya haɗu da fitintunu iri-iri don ya ba shi kariya a kan da'awansa. Amma shi ne ya zo kuma gashi zai bar duniya, yana tuna ƙoƙarin da ya yi masa, gashi zai mutu ba musulmi ba, yana ƙoƙarin ya dawo cikin musulunci, yana cike da tashin hankali da baƙin ciki, bai iya shiryar da shi ba. Da ya ɗaga wa kansa hankali, Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa ka fa sani innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shiryar da wanda kake so, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Abu Talib duk wata gata da ɗan adam zai ba ma ɗan uwansa da sadaukar wanda mutum zai yi, Abu Talib ya yi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tun daga cikin gida ake faɗa da shi. Abu Lahab da muka ji ake ta karanta aya ana tsine masa, tabbace da Abi Lahabin wa tabba, da shi da Abu Talib dukkaninsu fa baffanin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dukkansu. Shi Abu Lahab wa yake ga Abdullahi wanda ya haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shi kuma Abu Talib ƙani yake a gare shi. Amma dai shi Abu Talib shine suka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, amma shi Abu Jahal uba suka haɗa. Duk inda yake lokacin da ya yi yunkurin ya zo yi wani cutarwa ga manzo sallama, shi Abu Talib duk da ƙani yake a wajen Abu Lahab, amma shi yake tsayuwa ya yi fito na fito da shi, ya nuna masa ba zai yi ba. Kafin daga baya baya Sayyidina Hamza ya musulunta, shi ma ya zo ya taimaki Abu Talib wajen faɗa da ‘yan uwa da suke so su riƙa cutar da manzo Allah sallama. Haka fa aka ci gaba har abin ya zo cutarwar mutanen gari suka riƙa shirya cutarwa iri-iri. Wata rana suka yi mitin akan su kawo ƙarshen da'awan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Su mushrikan Makka manya-manyan su suka ce to su je wa Abu Talib da ta yi, tunda shi ne ya tsayawa wannan ɗan ɗan uwa nashi, ya bar shi yake ta zagin allolinsu, su je masa da ta yi. Ya tambaye shi in ‘yan mata ne damuwansa, a zaɓo zaratan ‘yan matan gari iya adadin da yake so a bashi. In mulki yake so ya faɗa a yanki wani yanki na mulki a bashi. In kuɗi yake so ya faɗa a bashi. In kuma duk yaƙi waɗannan, to yanzu shi Abu Talib ya yi haƙuri ya sallama shi, a kama shi a je a san yadda za a yi da shi, a ɓatar da shi.
Za a ba shi samari su zamo 'yan gidansa su riƙa masa hidima. In kuma dai iya hana shi wannan da'awa, to ya hana shi. Duk abubuwan da suka zo da shi, ko ɗaya ba wanda ya amsa musu. Ya ce ba zan dakatar da shi ba, ba kuma zan miƙa shi gare ku ba, kuma ku tafi da abin da kuke tare da shi. A dalilin wannan aka musu wani abu mai kama da abin da Fulani suke yanzu, ma menene, fulako. Ya zamo iya haulansu wanda suke tare da shi, ya zamo ko da ba su musulunta ba, amma dai ba za su yi faɗa da da'awansa ba. To ba a saye da su, ba a sayarwa, ba a magana da su, ba a wata mu'amala kwata-kwata, ba a kula su. Haka dole suka koma wata gona suka tare, saboda cikin zaman cikin garin ma ba zai yi ba. A gona suka koma suka tare, suna rayuwa a wannan wajen saboda kuncin rayuwa. Har da fa Abu Talib ɗin aka yi wannan tarewa a jejin. Haka abun yayi ta tafiya har ma shekaran da ya mutu ya haɗu shekara ɗaya da rasuwan Ummuna Khadija radiyallahu anha. Ake ce ma shekaran baƙin ciki, amul huzni, saboda manzon sallama ya haɗu da kuncin rayuwa na wucewar misali. A wannan zaman da suka yi a wannan gonan fa, ya kai ga har suna cin ganye, ganye na bishiya suke ci saboda yunwa. In su zo cikin gari ma ba mai sayar musu, ba mai basu. To ya duba ya ga irin wannan ƙauna da kariya da tsayuwa da yi a kansa, sai kuma gashi yana kwance alamun mutuwa ya bujuro masa. Ga mushrikai, abokansu cikin mushrikai sun zo suna ziga shi ya mutu akan addinin arnanci. Sai na Aliyu da ya ga aka je faɗa manzo sallama ga halin da mahaifinsa yake ciki. Manzo Allah ya zo ya same shi, ya ce da shi, ya am, qul la ilaha illallah kalimatun uhajju laka biha indallah. Ya ce, ya baffana, ka faɗi la ilaha illallah. Ba sai ya ƙarasa ya ce Muhammadu Rasulullah ba, ya faɗi la ilaha illallah. In ya tsaya iya wannan kawai, ya ce da ita zai tsaya a gaban Allah ya zame masa lauya dan dai ya samu ya shiga rahamar Allah. In ya faɗa masa, sai waɗannan mushrikai su dube shi ce masa, a yanzu sai da ka zo mutuwa da ka zama rago, yanzu a targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu da ka kyamaci addinin babanka Abdul Muttalib. Ƙarshe kawai sai ya kalli manzo sallama sai ya ce masa, ka yi haƙuri, ba addinin ka nake kyama ba, na san addinin da kake kai gaskiya ne, kuma bakin ka nake yi ba, amma yanzu ina gadon mutuwa, in na ce na karɓi wannan addini, cewa za a Qurayshawa za su yi ragwantaka da tsoro ya sa na yi wannan. Shi kenan manzo Allah tun da ya saki ya faɗi wannan kawai san ya ɗeba tsammani, sai ya juya kawai sai kuka. A hakan kuma ya mutu akan wannan addini da ba na musulunci ba. Manzo Allah hankalinsa ya tashi kuma yayi yunkurin nema masa gafara. Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya ya hana shi. Allah bai yadda a nema mu wanda ya mutu ba musulmi ba gafara, ko da shi ya tsuguna ya haife ka, ko da mahaifiyar da ta haife ka, in dai ta mutu ba musulma ba, to babu kai ba nema mata gafara. Da aka ya ce zan yi ta nema maka gafara matuƙar ba a hana ni ba. Sai ko aka saukar da nassin aya aka hana shi nema masa gafara tun da bai musu a musulunci ba. To shine Allah madaukakin sarki yake faɗa masa dan ya saita masa tunaninsa, ya tsaya a matsayinsa cewa innaka la tahdi man ahbabta. Ka sani dama fa iya matsayin da aka baka da hurumin da kake da shi, baka da ikon fa shirye da wanda ka ga dama, wanda kake so baka saka shirye da shi ba. Walakin Allah ya hadi man yasha, sai dai Allah shi yake shirye da wanda ya ga dama. Kuma cikin wannan abu da ya faru, wato na kissan Abu Talib na mutuwan sannan, kamar wato jan layi ne ga 'yan baya. Yanzu fa da wannan ayan tana nan ana karanta ta, amma kuma da kuma wannan kisan yana nan a cikin littafai, ingantattun littafai na hadisi da tarihi. Amma duk da hakan kaga ai har yanzu akwai waɗanda suke jin cewa wani Yana iya shiryar da wani. To da babu waɗannan nusus ɗin, to ba san iya shirkan da za a yi ba kuma. Yanzu fa da wannan ɗin, amma da yawa 'yan ɗariƙu suna jin cewa waliyansu ko shehunansu suna iya ba wa mutum shirya, suna iya ba wa mutum aljanna, suna iya ba wa mutum kaza, suna iya kai mutum wuta, suna iya tabar da mutum. Akwai fa waɗannan nasoshin. Duk da akwai wata ayan da suke fakewa da ita wannan dai, amma sukan jefa falalan ne ga manzon sallama, da Allah ta'ala yake cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai tabbas kana shiryarwa zuwa ga hanya mai kakkiya. Wasu kuma irin yan bazata ɗin nan, yan mishinari, su kuma sai su ɗauko ayoyin guda biyu, sai su ce a cikin Alkur'ani akwai tufka da warwara. Can an ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, nan kuma an ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Kuma duka dai isharan wannan kafin din ya udu ila rasul sallallahu alaihi wasallama. Can an ce yana shiryarwa, nan an ce baya shiryarwa. Su yan ɗariƙa suna ɗaukan ta cewa su yi amfani da ita cewa manzo Allah yana iya ɗora mutum akan shirya, tunda an ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Su kuma yan ƙungiyan bazata da yan tallata kiristanci da addinin da ba na musulunci ba, su kuma sai su ce a Qur'ani akwai tufka da warwara. Dukkan su kuma ba wanda yake kan daidai. Waɗancan da suke faɗin wannan magana da waɗannan ɗin, shine abin da yake a shari'a shine hidaya kala biyu ce. Akwai hidaya irshadiyya, akwai hidaya tawfiqiyya. Hidaya irshadiyya shine nuna wa mutum hanya. Mutum ya taho yana tambaya ina ne hanyar da zai biya tafi samu naka, ya shigo gumo. Nuna masa da za ka yi, ka ce masa binan, me ka masa? Ka masa hidaya, ka shirya da shi zuwa ga hanyar da zai tafi samu naka. Don haka nuna wa mutum hanyar da zai bi sunansa menene? Hidaya. To wannan hidaya ce ta irshadiyya, hidaya ce ta nuni. Ita ce wanda take wancan aya, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle kai kana nuna wa mutane hanya wacce take miƙaƙƙiya. Wancan kuma ɗayar innaka la tahdi man ahbabta ita ce hidaya tawfiqiyya, shine ka datar da mutum da daidai din. Wannan ba wanda yake yi sai Allah. May yahdihillahu ko may yahdillahu fa huwal muhtad wa may yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. May yahdillahu fa huwal muhtadi. To shiriya ta Allah madaukakin sarki ne, wanda kuma Allah ya ga dama shi yake shiryarwa. Kuma wannan dan duk wanda yake ganin kansa akan hanya ta shirya, kar ya yi alfahari, kuma kar ya yi ma wani gori, kar ya masa izgili, domin shiryan ba tashi bace, shi ma kyauta ne daga Allah. Allah ya masa wannan falalan, godiya zai yi wa Allah ya kuma taya ‘yan baya addu'an Allah ya tsallakar da su. Wanda kuma Allah ya so ya ga dama ya ji alhu ala siratin mustaqim, sai ya ɗora shi akan hanya mai kakkiya. Sai ka ga mutum al'amuransa suna tafiya yadda ya kamata na addini. Duk yadda ake fagauniya da hauka na rayuwa, shi ko a jikinsa Allah ya takaita masa saboda ya masa kyautan me? Kyautan shirya. Aya ta gaba Allah ya ce qul ara'aytum in atakum azabullahi aw atatkum as-sa'atu a ghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin. Allah ya ce ku bani labari. Malam ya ce ay yaqulu ta'ala li rasuli, Allah madaukakin sarki yana faɗa wa manzansa cewa qul lil mushrikeena billah, ka faɗa wa mutanen da suke yi wa Allah shirka, al'adilina bihi ghayrahu, waɗanda suke daidaita shi da waninsa, suna bin umarninsa yadda suke bin umarnin waninsa, suna roƙon shi da suke roƙon waninsa, suna girmama waninsa tare da shi. Ka ce da su ku bani labari, in atakum azabullahi, Inda azabar Allah za ta zake muku, aw atatkum sa'atu, ko sa'ar kiyama ta zo, a ghairar lahi tad'una in kuntum sadiqin, zo na Allah da ku kira in dai da gaske kuke, ku faɗa mu, ku bani labari. Ai idza hasalat hadhihi al-mushaqqa, idan irin wannan tsanani ya samu, wahiyal kurub, su ne bakin ciki, allati yuttaru ila daf'iha, wanda ake tsananin buƙatuwan tunkuɗuwanta, don duk wani baƙin ciki mai sauƙi ne inda na duniya ne, amma baƙin cikin da ya fi kowanne ɗaga hankali shine baƙin cikin da yake da alaƙa da bayan mutuwa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ka tambaye su, inda a ce azabar Allah za ta zake musu, ko sa'ar alƙiyama ta zo musu kwatsam, a wannan lokacin ma wani Allah za su kira a wannan tsananin? Hal tad'una alihatakum wa asnamakum, shin za ku kirayi allolin da kuke da'awan alloli ne naku da kuma gumakanku? Am tad'una rabbakumul malikul haqqul mubin, ko Allah mahaliccinku mamallaki na gaske bayyananne shi za ku kira? Shin yanzu kana ganin akwai wani wanda ya yi wa Allah shirka a duniya da kiyama za ta zo iya tuna wanda yake bauta? Akwai wanda zai je filin kiyama ya iya tuna wani wanda yake kira? Ai mun karanta a baya ko? Duk wanda suke kiran za su yi me? Za su ɓace musu, ba ma za su iya tunawa da su ba. To a cikin wannan hali da kuke cikin kunci da tsanani, shin waɗannan ababen bauta na ƙarya ne za ku kiraya don su tunkuɗe muku wannan musiba, ko al'a'a Allah Maɗaukakin sarki za ku kira, wanda shi ne abin bauta na gaskiya ba waɗancan ba, shi ne mamallaki na gaskiya ba waɗancan ba? Allah ya ce a wannan lokaci bal iyahu tad'una, ba wanda za su kira, Allahn shi za su kira. Sun san musiban da suke ciki tafi ƙarfin waninsa. Wannan ke nuna kenan dama da gangan suke kiran wani Allah. In kuka kira shi, shi kuma fa yakshifu ma tad'una ilaihi in sha'a, sai ya yaye muku abin da kuke kiransa zuwa gare shi, amma fa in ya ga dama. Domin ai da gangan da sanansu suke kiran wani Allah lokacin da babu musiban. Don haka a yanzu ma da suka shiga cikin tsanani da musiban, in suka kira Allah, in ya ga dama ne ya ɗauke musiban, in bai ga dama ba kuma ya bar su a cikinta. Watan sauna ma tushrikun, ko kuma za ku manta da abin da kuke wa Allah shirka da shi. Fa idza kanat hadhihi halukum, mala ya ce idan wannan ya zamo shine halin su waɗancan mushrikai, ma andadikum inda shada'idi, tare da ababen bautansu a lokacin da suka shiga cikin tsanani, tansaunahum, ya zamo suna mantawa da su, li ilmikum annakum la yamlikuna lakum darran wala naf'an, tare da ilimin da waɗannan mushrikai suke da shi cewa waɗannan ababen bauta dama fa ba sa iya mallaka musu wani amfani ko kotun kuɗa cuta, ba ɗaya cikin biyu wanda suke iya mallaka musu. Hakanan wala mautan wala hayatan wala nushura, kashi mutuwansu baya hannunsu, rayuwansu ba ta hannunsu, hakanan tashinsu a kiyama ma ba ikonsu ba ne. Duk wani wanda za a kira wanda ba Allah ba, bai isa ya cutar ba, bai isa ya amfanar ba, bai isa ya kashe ba, bai isa ya raya ba. Kuma tashin kiyama shi ma tashinsa da a yi ba shi zai tayar ba, duk abin baya hannunsa. Malam ya ce wa takhlisuna lillahi du'a, ku tsarkake addu'a ga Allah, li ilmikum annahu huwa nafi'ud dar. A wannan lokaci kukan tsarkake addu'a ga Allah saboda kun san cewa dama shine mai amfanarwa kuma shine mai cutarwa. Almujibu li da'watil muttar, shine mai amsa kiran wanda yake cikin tsananin buƙata. Fama balukum birrakha'i tushrikuna bi, to me yasa a lokacin yalwa da mutum yake zaune lafiya zai yi wa Allah shirka? Wa taj'aluna lahu shuraka, har ma suke sanya wa Allah ababen bauta abokan tarayya.
Hal dallakum ala zalika aqlun aw naqlun? Mala ya ce ya kamata a tambayi waɗannan mushrikai, shin me dalilin su da me abin da ya nusantar da su zuwa ga haka? Shin wani hankali ne ya ba su wannan daman, ko a'a wata aya suke da shi da suka dogara akai? Am indakum min sultanin bi hadha, ko kuna da wata madogara akan wannan? Amma yadda abin yake, malam ya ce bal taftaruna ala Allahi al-kadhib. Wannan abu da suke kawai ƙarya suke kirkira suke jinginawa ga Allah jalla wa ala. Dan haka ƙarya suke yi ba gaskiya ba abin da suke tafiya a kansa, shi yasa suke kiran abin suke jinginawa Allah. Amma su ma sun san duk wanda suke kira bai iya mallakan rayuwa balle mutuwa, bai iya mallakan amfanarwa ko cutarwa, bai iya mallakan tayarwa, domin da yana mallaka da abin ba haka yake ba. To wannan yana daga cikin ɗabi'a ta mushrikai, shine ƙin gaskiya akan kuma sun santa ba wai ba su santa ba, sun santa suke kauce mata. Allah ya kare mu. Sai ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablik.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء، فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablika, haƙiƙa mun aika zuwa ga al'ummomi gabanninka, fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i, sai muka kama su da tsanani na yunwa da talauci da kuma tsanani na yawan rashin lafiya, la'allahum yatadarra'un, wai ko dai da su rusuna ga Allah. Falaula iz ja'ahum ba'suna, me ya hana ina ma a ce yayin da wannan tsanani namu ya zo musu, tabarra'u, ina ma da sun rusuna, walakin ƙasar qulubuhum, sai dai kash zukatansu ma bushewa suka yi. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, shaytan kuma ya ƙawata musu irin ayyukan da suke yi, barnan nasu sai shaytan ya nuna musu shine daidai. Falamma nasu ma zukiru bihi, yayin da aka mantar da su abin da aka riƙa tunatar da su shi, fatahna alaihim abawaba kulli shay'in, sai muka buɗe musu kofofin kowane abu. Hatta idza farihu bima utu, har sai da suka riƙa alfahari da abin da aka ba su, akhaznahum baghatatan, sai muka kama su kwatsam, wahum la yash'uruna, wahum fa izahum mublisun, sai gashi nan kawai sun zamo cikin masu ɗebe tsammani. Fa quti adabirul qaumi alladhina zalamu, Allah ya ce da wannan sai aka yanke ƙarshen mutanen da suka yi zalunci. Walhamdulillahi rabbil alamin, kuma godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu a bisa yadda yake halakar da maɓarnata, yake kuma taimakon da kuma tseratar da waɗanda suka bi tafarkinsa. Malam ya ce ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗin cewa wa laqad arsalna ila umamin min qablika, haƙiƙa mun aika zuwa ga al'ummomi gabanninka, minal umami salifin, cikin al'ummomin da suka gabata, wal qurunil mutaqaddimin, da ƙarni ƙarni wanda suka wuce. Fa kadzabu rusulana, suka ƙaryata manzanninmu, wa jahadu ayatina, suka kuma ƙaryata suka musanta ayoyinmu. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra, mu ko sai muka kama su da tsanani Da kuma yawan rashin lafiya. Bil faqri wal maradi, da muka damƙe su da talauci da rashin lafiya, wal afati, da matsaloli, wal masa'ib, da masifu, rahmatun minna bihim. Wannan ɗin Allah ya ce duka rahama ce ta Allah Maɗaukakin sarki gare su. Domin idan Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci mutane, to alama ce ta yana son su. Inna Allah iza ahabba qauman ibtalahum, faman radiya falahu rida, wa man sakhida falahu sakhat, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah yana son al'umma, yana son mutane, jarraban su yake yi. Kaga Allah yana son 'yan Najeriya ne, ai ya jarrabe su. Amma har yanzu an gagara gane jarrabawan, balle a kama hanyar ya za a yi a ci jarrabawan. An jarrabe 'yan Najeriya. Ƙasa mai daɗi da yalwa da wadata da kwanciyar hankali da aminci, komai, nau'ikan ma'adanai masu tsada da ake nema a duniya, kusan kowanne wani ma'adani da ake da shi a duniya akwai shi a Najeriya. Kuma na Najeriya sai ka samu ya fi na kowace ƙasa a duniya kyau. Duk abin da ka san ana shuka shi ya tsiro a wata ƙasa a duniya, a Najeriya akwai inda ka shuka zai yi. Ga jama'a masu ƙarfin jiki, ga ƙwaƙwalwa, ga faɗin ƙasa, amma ina, duk an shiga cikin ɗimuwa. Shugabanni sun ɗimauce, wanda ake shugabanta su ma sun rafka ne. Ko? Da haka 'yan ƙasan yadda suke son su yi ta cutan 'yan uwansu, suna gallaza musu, sai suka samu direba. Shi ma haka yake, kuma baya ji baya gani. Direban ya kurumce, ya makance, kawai ya zaɓi gangara. Da haka idan fasinja ba su dawo cikin hayyacinsu, sun ankarar da shi, sun taɓa shi, sun kama hannun, sun saita ba, to in aka da a tafi gaba ɗaya a kwantsame. Ba haka ake ciki ba? Haka abin da ake ciki kenan. Yanzu ma duk wahalan da ake sha, an sake ƙirƙiro wata, kuma ana so a sake ƙirƙiro wata wahalar. Shine wani haraji da ƙara haraji. Shi yasa ba ku ga an fara cashless ba? Akwai cashless na masu kuɗin da su tara kuɗi su sayi amfanin gona. Sun kai kusan wata 3 suna ɓoye kuɗi. Duk kuɗin da ya zo hannunsu ɓoyewa suke yi cash, saboda su sayi amfanin gona a wajen manoma. Ana cikin wannan, yanzu kuma shi uban gayyan direban ya sake kaiwa bil majalisa, yana son a saka haraji a harkan transaction. To wannan ma ya sake sa yanzu ana ta ɓoye kuɗi cash, ba a so a kai shi banki. Saboda kana zuwa kana sa kuɗi a akawun ɗinka, to shi kenan ka kai kanka. Za a yanke ka yadda ya kamata. Kuma yanzu in ban da jarabawa da ya faɗo wa 'yan Najeriya ba, yanzu a halin da ake ciki a Najeriya, me talaka yake mora a wajen gwamnati? Kuma dai an sake ƙara masa bala'i. Yanzu kana zuwa wajen mai POS kana son a tura maka kuɗi, cajin na daban ne, shi ma haka yake fama da shi. Yanzu ranar kwanaki ina Bauchi, muke hira da wani, na ga cash a wajensa, nake ce masa, wannan cash ɗin da kake, muna ta zirga-zirga da shi, da ce wannan cash ɗin fa, ya ce min na wasu ne. Kuɗin miliyan 5 ne cash. Amma he da mai neman cash ɗin sai da ya tura ma mai shagon da yake kasuwanci da yake ciniki fa yi, amma wannan da yake son cash da ya sai kaya a wajen mutanen ƙauye na amfanin gona, he da ya tura, sai da ya bara naira 25,000 kafin aka ba shi cash ɗin miliyan 5. Aka kuma biya kuɗin mota, mutum ya tafi daga nan har Bauchi je karɓo wannan cash ɗin. Zalla kuɗin mota da goyin 7,000. Dubu talatin da nawa? Da biyu. Da ya je dawo ya ci, bai ci komai ba ne. Kaga ƙarshe dai a naira cash ɗin miliyan 5, yanzu an yi ɗawainiya kafin ya zo hannu a inda za a yi amfani da shi ya ci wajen naira 35,000. In mai POS ne, ai ba kai ka haife shi ba, ka san a jiki dai mai da kuɗinsa. Ba haka ba ne? Dole ya ƙara caji. In ɗan kasuwa ne, ka san magana ya ci ƙaramin riba babu. To halin da yanzu gwamnati kuma take so ta jefa mutane a ciki kenan.
Su kuma 'yan majalisan, ni ba a taɓa yin sakarkarin 'yan majalisu irin wannan karan ba. Ko kuma jarabawa ne, tunda waɗancan yawanci sun ɗan yi ƙoƙari a lokacin gwamnatin Buhari, da mutane suna ta zage, suna ganin bai komai ba, amma daidai wuya a yi sati ɗaya biyu da aka ga an ce ga wani gwamna yana ɗan wani program na ɗan tallafi, da a ce ga wani sanata yana yi, da a ce ga wani ɗan majalisar tarayya yana yi, har na jihohi da aka ga ana yi. Amma wannan gwamnatin ɗif kake ji da direban da masu yin dokan, duk an ɗabi 'yan iska an tara, ba abin da ya dame su. To su kuma talakawa suna ta zagi, suna ta zagi, wane ne ya mana, wane ne ya kawo mana, wane ne ya kawo mana. Bawan Allah, ka dawo zuwa ga Allah, ka dawo cikin hayyacinka, ka nemi sana'a, ka nemi mafita, ka roki Allah kuma ya sa ta zama maka mafita. Su ka fita sha'aninsu, in sun baka hakkinka sun taimaki kansu, in ba su bayar ba za a je can. Ba shi kenan ba? Yanzu duk da ba su bayar ba kake zagin, ka fasa rayuwa ne? To gara ka bar zagin ma, he ka fi samun sauƙi, ka ma manta da su kawai. In ka zo addu'a ka tuna da su na shirya ko canji, amma lokacin da kake al'amuranka ka manta da su kawai, ka nemi mafita a wajen Allah. To idan Allah maɗaukakin sarki yana son al'umma, yakan jarabce su. Duk wanda ya yadda da wannan jarabawan daga Allah ne ya karɓe ta, falahu riba, ya sami yarda a wajen Allah. Wanda ya fushi kuma ya fusata, ya ta zage-zage, ya ɓatanci, to fushin na nan a kansa. Haka manzo Allah sallama ya faɗi da nassin hadisi. Da haka Allah ya jarabce mu saboda ba ma son gaskiya, mun zama masu son zuciya, ga mugunta, duk an tattaro an jibga. Yanzu a Najeriya ne fa ake maganan wai kamfanin mai ɗaya Oando, a shekarar da ta wuce 2023 ya ci riban 2.9 trillion. Kai ka ji wannan abun fa. In ba dama kai kanka, in ba kasan kasan da jagororinta da tsarin da aka gina, an gina a azabtar da 'yan ƙasa ba, a wace ƙasa ne wani kamfani ya isa ya je yana harkan mai ya ci irin wannan riban duk duniya? Wala gwamnatin ƙasan ba za ta bar shi ba. Yanzu duk cajin da ake ba mutane a kiran waya MTN, MTN na maganan ko a bar shi ya ƙara kuɗin kira da data ko kuma ya bar ƙasan. Kuma kar ku yi tsammanin su masu MTN ɗin daga South Africa su ne masu wannan tunanin, ƙarya ne. Mutanen ƙasanmu da suke tare da su lokacin da suka zo suka karɓe su, aka yi tsare-tsaren da aka ba su da lasisi, su sallaman da ake musu ne ya ƙara tsadan abin, ba za su iya kuma ragewa ba. Shi ne matsalan. Ba wasu tsare-tsare da aka tsara a ƙasar nan wanda ake bin doka a kai, wanda wai wata doka za ta taimaki ɗan Najeriya ko da a hannun foreigner ne. Yanzu ka ga harkar mining ɗin da ake yi. Yanzu akwai nan fa da ake kikikaka ake yi tsakanin ɗan ƙasa da ɗan wajen ƙasa akan wannan kuzan da ake tona a Riga. Bayan shi ma akwai wani ma'adani da ake tona a can gaba a yankin Tama, shi ma rikici ake yi tsakanin wannan foreigner ne, wannan ɗan ƙasa ne. Kowa yana so ya zama shi zai aiki a wajen. In ba a Najeriya ba, a ina ake wannan abu? Kuma su zo su ɗebi abin da su ɗiba kaf su tafi, su kashe muku hanyoyi, su ɓata muku gari, su ɓata muku rafuka da dama-damai, su lalata wajen, su yi gaba. Ba abin da za su muku mai amfani. Sai 'yan wasu tsiraru, 'yan fada-fada da waye da waye, a ba mu wannan mota, a ba mu wannan miliyan kaza, a ba mu wannan kaza, a ba mu wannan kaza, shikenan an gama, an kashe ƙasa, an yi gaba. Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana sauƙi. To malam ya faɗi ƙarƙashin wannan aya da Allah ta'ala ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablik, haƙiƙa mun aika zuwa ga al'ummomi gabanninka, su ne al'ummomin da suka shuɗe da al'ummomin da suka gabata, suka ƙaryata manzanninmu, suka yi musun ayoyinmu. Dalilin wannan muka damƙe su da tsanani na talauci, da tsanani na cututtuka, ciwo iri-iri ga sunan ana fama da su. Don haka matsaloli da musubi iri-iri, amma duka wannan rahama ce daga Allah, la'allahum yatadarra'un, ko dai da su rusuna Ilaina, zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kenan hikiman jarabawan shine dan a tuba. Yanzu da mu tuba, duk wannan yanayin Najeriya da ta zama tarihi. Kuma ka fara daga gidanka, ka sa iyalanka da kai da su ku ta tuba, kuna istighfari, kuna gyara ayyuka. Duk wannan wahalan sai kaga an manta da shi a gidanka, sai dai ka riƙa tausaya wa sauran yan uwa. To haka a anguwanku, da za ku tari mutanen anguwa ku kama tuba ga Allah ku gyara, to sai Allah ya sanya anguwanku ta zama daban. Haka a garinku, haka a yankinku, haka abin yake tafiya. Duk waɗanda suka gyara suka koma ga Allah, to Allah zai ɗauke musu musiba. Duk wanda suka ci gaba da tafiya, to abu ya riga ya lalace, kawai a tafi kaka, to za su tafi a hakan kuwa, musiban akan su za ta yi tafiya. Wa yalja'una inda shiddati ilaina, ya zamo sun jingina zuwa gare mu a lokacin tsanani. Falaula iz ja'ahum ba'suna, me ya hana lokacin da tsananin nan namu ya zo musu, tadarra'u, me ya hana basu rusuna gare mu ba? Walakin qasar qulubuhum, sai dai kawai saboda zukatansu ne suka bushe. Ai istahajarat fala talinu lil haqqi, ta riga ta zama kamar dutse, dan haka gaskiya baya tausasa ta. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, shaytan kuma ya ƙawata musu ayyukansu. Fa zannu anna ma hum alaihi dinul haqqi, da haka sai suka koma suna ganin ai abin da suke kai ɗin nan shine addinin gaskiya. Fatamatta'u fi batilihim birahatin min zaman, burhatun min zaman, sai ya zamo kenan sun ji dan daɗi a cikin barnansu da dan wani kankanin lokaci. Wala'ibin bi uquli wala'iba bi qulubihim ash-shaytan, shaytan kuma ya zo yana ta wasa da hankalinsu, ya hana su su amfana da hankalin da Allah ya ba su. Yayin da suka kai wannan mataki, falamma nasu ma zikiru bihi, yayin da suka manta da duk abin da aka riƙa tunatar da su ɗin nan, fatahana alaihim ababa kulli shay'in, Allah ya ce sai muka buɗe musu kofan komai, min duniya, na duniya, wa ladzatiha, da daɗin ta, wa ghafalatiha, da gafalanta, ya zama duk abin da suke so za su yi. In yayi abin nan ya ja ana jin haushinka, ya ce ina so a daina ganin wani, shikenan sai a daina gani. Ya sa a kama mutum a rufe shi ba gaira ba dalili, ya sa a zub da jinin wancan, ya sa a ƙwace mukamin wancan, ya yi wannan, ya yi wannan, ya yi ta yin abubuwan da yake so, ya tara kuɗi iya kuɗin da yake so ya tara, duk macen da ya gani yake so ya yi zina da ita sai ya yi, ya yi ta ma sha'ansa, ya yi ta ɓarna. Duk abin da mukamin da yake nema sai ya samu. Da haka duk wani abu na jin daɗin duniya da abin da ke gafalar da mutum ya sa ya manta da lahira, Allah ce sai mu buɗe mishi ƙofofinsu duka, ya yi ta fantamawa, ya ta sharafi. Ka san duk lokacin da mutum ya faɗa cikin irin wannan, mantawa da komai yake yi. In aka ce wani ya mutu, ya ce me yasa ya bari ya mutu? Ya riga hankalin baya jikinsa. Ai wani an kore shi a wajen aiki, kai da Allah wawa ne, ni ba wanda ya sai min wannan. Kuma hakan ba ya hakan da a ƙyale shi. Ai wani yayi an zo yayi zaɓe ya nemi tazarci ya faɗi, sai ya ce sha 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 ne, da ya zo ya nemi shawari a wajenmu da ya ga zai da mun ba shi yadda zai wuce, ni kujera na mutu ka raba. Kuma hakan zai yi tun abin nan. Duk abin da yake buƙata ta duniya, fatahana alaihim abawaba kulli shay'in. Duk abin da yake buƙata ta duniya, kamar ƙasashen arnan nan yadda su ma suke faɗa da ƙasashen musulmi, suke yin abubuwa su ce abu kaza da su mutum ne da su ga yadda ai a samu irin ka guda biyu, ta yadda in ana so a batar da kai ya ɗauke kai a kawo wancan ɗin ɗan uwanka. Kun san duk suna ana yin irin wannan ba. Tun lokacin a sperm suke ɗauka su haɗa, tun da sperm ɗin dama yana zuwa da ƙwayoyin halitta masu yawa, amma dai sauran sukan mutu ne sai ɗaya ya zama an yi ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu gwagwadon yaran da za a haifa. To in suka zo sai su cakuɗa shi, sai su raba shi sa a na'ura, sai su mai da ɗaya cikin mahaifiyar, ɗaya kuma a saka shi a na'ura. Wancan yana girma a cikin na'ura, wannan yana girma a cikin uwarsa, ko kuma saka a cikin a mahaifan wata matan. Da haka in aka tashi da a haifi mutum biyu wanda suke kama da juna, inda za a cire gaba ɗaya na jikin wannan a samu wancan, zai koma ya zauna daidai da shi. Kuma suna yin saboda alkawarin Allah, in an suka kafirce aka juya baya wa addininsa, to zai buɗe mutane ƙofofin duniya.
Su yi ta fantamawa. Wa may yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Duk abin da mutum ya jibinta wa kansa, sai Allah ya bashi sa'a akai, yayi ta gaba. Su yi ta yi, su rusa wancan ƙasan, su rusa wancan ƙasan, su faɗa da wancan, su yi wancan, su yi wancan, su sa wannan ƙasan a gaba, su ce sun karya tattalin arzikinta kuma su karya. Haka dai abin da yake tafiya. Hatta idza farihu bima utu, har sai sun fara alfahari da irin abin da aka ba su, akhaznahum bagatatan. Kawai in Allah ya tashi sai ya kama su kwatsam. Ya kaji an ce ai yana tafiya a jirgin sama yayi hatsari, ai wata tirela ta nike shi a mota, ai ya ci abinci ya kwanta, abincin ya hauro ya shaƙe shi ya mutu. Da abubuwa da iri-iri da mutum zai mutu kwatsam, yana cikin tsakiyan, yana ganiyan rashin mutuncin shi da daman da Allah ya bashi na fantamawa, yana ganiyan wannan sharafin, kawai sai kwatsam, ba jinya ba komai ba tuba, matsiyaci kawai ya wuce. Kwatsam kawai shikenan. Shi yasa ƙarƙashin wannan akwai hadisi da aka samu daga Abi Darda, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi, hadisin Imam Muslim. Manzo sallama yake faɗin cewa idan ka ga mutum yana saɓan Allah kuma yana cimma burinsa na duniya, to wannan ka sani halakakke ne shi. Duk mutumin da kana kasuwanci, kasuwancinka na haɓaka, amma baka kiyaye sallah, baka sauka hakkin iyalanka, baka sauke hakkin iyayenka, baka kyautatawa makwabta, baka san taimakon addini ba, babu tausayi a kasuwancinka, kullum a bakinka ake fara sanin ƙarawa kaya kuɗi, kasuwancinka kuma yana ci gaba, to kar ka tambayi kowa, halaka ne ta tabbata a gare ka, shi yasa ka kama wannan hanya. Amma wanda Allah yake son sa, to shi duk lokacin da ya gan shi yana cikin ni'ima, to yakan koma ya riƙa kallon ayyukansa, yana tafiya yana yi wa kansa muhasaba. Duk yana ta samun promotion a wajen aiki, to komawa yake ya zauna ya ga wai aikin nan yana kiyaye haƙoƙinsa, kuma yaya alaƙansa da iyayensa da sauran da alaƙansa da addini da wanda suke ƙarƙashinsa. Sai ya auna wannan, in ya ga daidai ne, to sai ya ji cewa a zuciyarsa albarkan kiyaye daidai ɗinsa ne yanzu ya kai wannan yake ta samun wannan promotion ɗin. Amma an ka duba kaga ka tauye hakkin iyalanka ko na iyayenka ko na addini, kuma kana samun promotion, to alama ne na Allah ya fushi da mutum. Don haka ya hankaɗo masa duniyan kawai, tunda ya zama ɗan duniya to ya tafi a cikinta. To wanda yake cikin hankalinsa bai ɗibge ba, bai rafka ne ba, shine yake tafiya yana irin wannan lissafin. Duk abin da yake samu na duniya sai ya riƙa auna rayuwarsa da kuma yadda shari'a ta tsara, a daidai yake. In yana daidai sai ya ƙara godiya wa Allah, ya ci gaba da wannan alherin. In ya hango akwai inda ya sauka shoulder, to sai ya gano a ashe an yi nisa ne, to bari mu dawo da baya, sai ya daidaito. Ai kun ga annabin Allah ne ya sa a fito masa da dawakinsa, aka fito da su suna wucewa, yana kallon dukiya tana burge shi, bai ankara ba kawai har sai da rana ta yi nufin faɗuwa da ya sallah ba. Yanzu ya fahimci dukiya za ta yi me, sai ya ce ku dawo da su, rudduha alai fatabika mashan bisuqi wal anaq. Ya ce ku dawo min da su dawakan nan duk ku dawo da su. Ya ce lallai san dukiya, inni ahabbtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawara bil hijab. Lallai san wannan alkhairi na duniya, dukiyan ta halalce ba ta haram bace. Shi yasa ma Allah ya kira ta da me? Alkhair. Dukiya ce ta halal, annabin Allah ne ya ce amma son ta ya sa na shagala daga ambaton Allah har gashi rana ta shiga ta ɓuya. Ya ce to ku dawo min da su. Haka aka jiyo su, yana bi ɗaya bayan ɗaya yana sare su. Ya ce gare ya rasa su don ya huce takaishin asaran da suka ja masa. Sayyidina Umar ya je duba gona radiyallahu anhu, kafin ya dawo ya zo ya samu an yi sallar la'asar.
Yana zuwa da ya ga bai samu sallar la'asar ba, ya ce to wannan gona lallai gonan nan ta zama fitina, da haka ba ni ba ita, hanyar ta ma na daina bi. Shi kenan rabuwan shi da gonar. To duk lokacin da ɗan adam ya ga yana samun nasara ta duniya, abin da ya kamace shi shine ya koma ya zauna ya auna rayuwarsa da tsarin da shari'a ta tsara masa da yadda yake tafiya, ya ga akan daidai yake. In akan daidai ne, to wannan riban kafa ne Allah ya bashi. Dama yana daga cikin alkawarin Allah, ko mun karanta hadisi a nan ko wancan mako a Riyadu Sali a Tariqus Salihina, ai mun karanta hadisi. Duk mutumin da ya waye gari ya zamo daga wayan gari damuwansa shine mai tunaninsa Allah, to Allah madaukakin sarki zai yi me? Zai tattara masa al'amuransa waje guda, kuma duniyan da ta zo masa a cikin kaskanci. Wanda ko ya waye gari damuwansa duniya ba Allah ba, kullun gari na wayewa lissafin harkokin business ɗinsa yake yi, to farraqa Allahu alaihi amrahu, Allah zai daidaita masa abubuwansa. Abin da ya kamata ka yi tafiyan kilomita 1 ka samu, sai ka yi kilomita 100 baka gama haɗa su ba. Abin da ya kamata ka kammala shi a awa 2, sai ka yi kwana sati guda baka gama ba, saboda Allah ya daidaita shi, ya tarwatsa maka abin, kai ta faragoniya kana wahala. Kuma Allah ya sanya masa talaucinsa a tsakiyar goshinsa, tsakanin idanuwansa. Kuma dai duk wahalan da zai sha a wannan fagauniyar duniyan fa iya rabon shi zai samu. Wancan kuma Allah ya sa masa wadatansa a zuciyarsa, kuma duniyan ta zo a kaskance. Wannan kuma duniyan ta azabtar da shi, kuma ba zai same ta ba, sai iya rabansa zai samu. Da haka akwai abin tsoro matuƙa ga mutumin da zai riƙa rayuwa baya yi wa kansa muhasaba. Idan ka duba kuma ka ga ka sauka shalda da yawa, ka tauye haƙoƙin masu haƙƙi, ko ka saba wa Allah a cikin harkokinka kuma ka kana ci gaba, to wannan mutum ya faɗa cikin wannan kenan. Falamma nasu ma zakiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Yayin da suka manta da abin da aka tunatar da su, aka karantar da su na ayoyin Allah, to ya buɗe musu kofan komai na duniya. Sai su zama sun yi alfahari da wannan abun, sai azabar Allah ta zo, Allah ya kama su kwatsam. Fa izahum mublisun, sai ka gan sun ɗebe tsammani. Ai aye suna min kulli khairin. A lokacin da azabar Allah ta zo musu kwatsam, to su da kansu za su ɗebe tsammani daga dukkan wani alkhairi. Komai in dai mai amfani ne da zai amfanar, to sun san ba su da rabo a ciki. Malam ya ce wa hadha ashaddu ma yakunu min al'azabi, wannan shine mafi tsananin abin da zai iya kasancewa wa mutum na azaba. Ya zamo dai Allah ya azabtar da mutum da daɗi a gidan duniya, to wannan ya nuna azaban da zai sha ta lahira ta huce misali. Duk mutumin da Allah ya buɗe masa ƙofan jin daɗi a duniya yana saɓa wa Allah, to iya ƙarshen abin da Allah zai yi mutum na azaba ita ce wannan, babu sama da ita. Wai Fir'auna kan wani irin azaba Allah ya masa? Ba irin azabtar da aka yi wa Fir'auna ba kenan. Sarauta ta yi mulki, ya yi mulki, ya riƙa bautar da mutane, kuma yana ƙara samun abin da yake so, har a ƙarshe ya ce shi ne ma Allah. Ya ce shi ne ma Allah, ya ce kai a cikin duk allolin ma shi ne overall. Ai ba wani abu ba ne ya sa ya kai Fir'auna wannan. Ya rabu da Allah ne, Allah ya buɗe masa ƙofofin duniyan, ya yi mulki irin mulkin da ba a taɓa yin irinsa ba a duniya. A gidansa kawai sojoji miliyan 1 ne suke gadin gidan. Yanzu mu duk Najeriya sojoji nawa ne? Kaf Najeriya sojoji guda 100,000 wani abu ne. To shi gidansa kawai, gidan gwamnati, sojoji miliyan 1 ne suke gadin gidan gwamnati. To nawa kake tunani sojojin da ake da su a ƙasar a gwamnatinsa? Wasu daga cikin malaman tarihi suka ce Fir'auna don nuna isa da kuma daman da Allah ya bashi na duniya, so ɗaya yake cin abinci a sati. Sai a yanka saniya a gyara, ya sa a gaba ya ci ishe shi, sai dai kawai tashar ruwa. Tunda ya ce shi Allah ne, sai aka buɗe masa, aka masa talalan hakan. Sai dai ku kuna zaune ku ce kuna jin yunwa da ku je cin abinci.
Ya yi ta tsiyansa, ya yi ta yin abin da zai yi. Wani irin mutuwa ya yi? Fir'auna ya yi jinya ne? Ruwa ya shiga, daidai lokacin da ya zo ya kalli ruwan ya yi fariya, yana gamawa yana shiga, Allah ya haɗe ruwan ya halakar da shi. To iya azaba mafi girma da Allah zai yi wa mutum shine mutum yana karya dokan Allah kuma yana samun ni'ima. Ni'iman dukiya, ni'iman mulki, ni'iman sarauta, ni'iman kaza, ni'iman kaza, ni'iman kama karya, duka mutum ya ta samu kuma yana nan yana sabawa Allah. Malam ya ce an yi akhudhu ala gharratin, shine a kama su kwatsam, suna cikin ruɗuwa, sun gama ruɗuwa da duniya, suna ganin kamar za su tabbata, kawai sai a damƙe su a lokacin. Wa gafalatin, lokacin sun gafala, wa tuma'aninatin, suna cikin, suna jin sun nutsu da ita, liyakuna ashaddu li uqubatihim, domin wannan ya zamo shine abin da yafi tsananta uqubar su, wa azamu li musibatihim, kuma ya zama mafi girma girma akan musibar su. Fa qutiya dabirul ladina zalamu, da wannan shikenan sai ya zamo ƙarshen azzalumai an yanke shi, sun riga sun tafi zuwa ga azaba. Wa taqatta'at bihim al asbab, sannan dukkanin waɗansu sabuba na kuɓuta daga azaban babu shi, ya ƙwace musu. Dama sababin daga duniya ake rukansu, musulunci, tuba, bin tafarkin manzo sallama, da kaza da kaza da kaza da kaza. To su sun riga sun rasa su, tunda sun riga sun rasa shi, sun tafi a haka, babu wani abin da za su riƙa kuma ya taimake su. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, alama qadahu wa qaddarahu min halakil mukaththibin, a bisa abin da Allah ya hukunta ya kaddara na halakar da masu karyata ayoyinsa. Fa innahu bidhalika tatabayyanu ayatihi, domin da haka ne ayoyin Allah suke bayyana. Wa ikramihi li awliyaihi, da haka ne ake gane yadda Allah yake girmama, yake darjanta masoyansa. Wa ihanatihi li a'daihi, da haka ake gano yadda Allah yake halakar da makiyansa. Wa sadaqa ma ja'at wa sidqu ma ja'at bihi al-mursaluna, kuma da haka ne ake gane gaskiyan abin da manzanni suka zo da shi. Domin in abin aka yi shiru babu irin wannan, to sai a yi ta ruduwa. Yanzu ma da hakan ana samun irin waɗannan ayoyin da Allah yake aiko wa mutane suke gani darussan, a hakan ma wasu har yanzu suna shakka. To ina daga da kuma ba a turo su. Don haka Allah ya ba da dama wa mutum ya yi ɓarnansa, ya yi ɓarna, ya zo ya halakar da shi. Waɗannan hanyoyi ne da ake gane wanda Allah ya fushi da su. Yadda yi wa Fir'aunan nan, haka yi wa Ƙaruna da ya nuna isansa akan dukiya, haka aka yi wa su Abu Jahal da ya yi tsiyansa, ya yi rashin mutuncinsa, sai ya zama yara ƙanana wanda ma shekarunsu bai kai a bar su je yaƙi ba, su suka matsa a bar su je yaƙin, kuma su suka kashe shi. Don haka wani zai taɓa abinsa, sai a ƙarshe Allah yake nuna matsayinsa. Su kuma masu daraja haka Allah yake kyautata ƙarshensu, sai ka ga daga ƙarshe al'amarinsu ya yi kyau. Da haka idan kana kan gaskiya, matuƙar kana auna rayuwar da kake yi da yadda Allah ya tsara, kana tafiya a haka, to kar ka damu da duk wahalan da kake sha. Riban ba lallai ka ci a duniya ba. In Allah ya ga dama a duniya, a ƙarshe ƙarshe sai ka ci riban. In Allah ya ga dama kwata-kwata kai baka da ba za ka ci riban wannan abin a duniya ba. Kana mutuwa, kana can a kwance, sai riban yayi ta zuwa maka. Kullum a riƙa tunawa da kai, kullum a riƙa tunawa da kai, ana maka addu'o'i, ana san barka a kanka, darajanka na ta ɗaukakuwa. Ka sha wahala, ka bar yara, sai Allah ya sanya musu albarka su zamo na ƙwarai. Mai yiwuwa ma su zo su kuma su samu duniyan, kuma su bi Allah, su yi ta aikin alheri, ana ta ɗaukaka darajanka. Sai dai kawai ka riƙa ganin abubuwa manya-manya kyawawa suna zuwa, kana tambaya wannan fa, ana ce ai ɗanka ne wani, ai yanzu ya zamo a ramma, ya yi tilawa, ya yi tilawa, ya yi sallah, ya maka addu'a. Wannan fa ai ɗanka ne wane, yanzu ya zama babban attajiri, shine ya gina maka masallaci. Wannan fa ai ɗanka ne wane, ya tona rijiya gare, ya tona maka rijiya. Wannan fa ai ɗanka ne wane, ya gina makaranta. Wannan haka da aka yi ta ganin abubuwan kawai suna ta zuwa, kana kwance. Don haka don kaya wahala, A rayuwa ka tsara dokar Allah, kar ka yi tsammanin asara kake yi. Domin yana cikin wani kuskure da ko a cikin kwanakin nan sai da na ji wani ya buga misali da irin wannan. Wai mutum sai ya yi ta hidiman addini, kaga in yana yi a hidima a wani masallaci ne ba abin da ake masa, ko a ƙarƙashin wata ƙungiya ne ba abin da ake masa, in ya mutu ba kulawa da shi, ba ruwan mutane da iyalansa, ba kaza kaza, dama yayi dan su ne. In dai ya san hidiman da yi wa masallaci yayi ne don Allah, don yayi wa kansa gata, ina ruwan shi da an ba shi kwabo ko ba a ba shi ba? Me ya dame shi da kwabo ko taro ko sisin da za a ba shi? Me zai tare masa? Ba abin da zai tare masa. Don haka dan wane ya yi hidima wa addini, ya rayu a cikin talauci da kuncin rayuwa, ya mutu, ba a kuma mutanen da ya rayu tare da su ba su iya masa wani abu ma iyalansa na abin duniya ba, wannan kar ya sa kai da kake kai ka ji bar ka koma da baya ka ce a'a gara da sakel. Ba sakel. Asara da faɗuwa a wajensu shine zama ba don Allah ya yi ba. Amma in don Allah ya yi, wallahi ya ci riba. Ko mutum nawa suka yi hidima wa addini suka mutu a cikin talaucin, Allah ya zo ya sa ‘ya'yansu suka taso, su kuma suka yi dukiyan, kuma suka yi hidima wa addinin. Kuma da yawansu kuna tsammanin ‘ya'yan ba albarkacin iyayen suka cika suka samu wannan abin da suka samu ba? Iyayen da suka yi haƙuri, suka sha wahala, suka tsara dokan Allah, shine addu'o'in da suka yi ta yabi ‘ya'yan, yanzu ‘ya'yan su kuma suka zama har ana kallon su, ana sha'awansu. Duk da wasu ‘ya'yan kuma sai su samu wannan garaɓasan ba za su yi amfani da ita ba, to su kuma za su kashe kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka mu mai da hankali, mu riƙa auna rayuwarmu da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi tsara mana mu rayu, don mu riƙa gano ci gaban da muke samu a rayuwa ko akasinsa, shin saɓa wa Allah muka yi ko a'a muna kan hanyar Allah ne Allah ya jarabce mu da shi. Mu riƙa yin wannan don mu samu mafita ko mu taimaki kanmu. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah muke roƙo ya sanya albarka a ciki. Kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah ya yafe mana. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ƙara mana albarka. Allah ya albarkaci rayuwarmu da ta zuri'armu. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa malamanmu da alkhairi. Waɗanda suke taimakon addini a duk inda suke, Allah ya taimake su. Allah ta'ala ya shiga cikin lamarinsu. Waɗanda kuma suke faɗa da addini, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu gazawarsu. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Wannan ƙuduri da shugaban ƙasa ya kai wa majalisa, Allah ta'ala kar ya ba da ikon aiwatar da shi. Allah kar ya ba da ikon aiwatar da shi. Allah ka kame hannun duk wanda zai sa hannu don wannan abin ya tabbata. Waɗannan kuma mutane da muka tura su su wakilce mu suka je suna ta badakalansu da suka ga dama, Allah muna roƙonka, in ka ƙaddari samun gyara ta hannunsu, Allah ka kawo mana canji. In ko Allah baka kaddara ba haka ba, Allah ka tafiyar da su baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ka kawo mana sauƙi a cikin wannan al'amari da muke ciki a wannan ƙasa tamu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.